Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ‘yan uwa masu sauraron mu, kamar yadda wannan makaranta tamu mai albarka ta ƙunshi kawo muku abubuwa daban-daban, yau ma ga wasu gaggaruman abubuwa ta zo da su. To wai da Allah da Annabi, ni ina so in tambayi malamanmu na Najeriya, ba don son zuciya ba da son kai da zalunci da yaudara ba, me ya kai su wai irin ga wannan halin da suke ciki yanzu? Yanzu kowa ya saki jaki ya koma ya kama dukan tanki. Babban matsalar da take damun waɗannan manyan malamai gabaki ɗaya da ƙananansu da manyansu gabaki ɗaya, kowa ya je ya saki jaki ya koma yana dukan tanki. Kowa ya mance da'awa ya zo, kowa ya mance ya zo gaya wa mutane da Allah yake ne, in kuma da wasu masu kusa-kusai su gyara. Wai dan Allah dan Annabi, cikin waɗannan mutanen da suke da rinjunoni, da waɗanda suke karanta Alƙur'ani suke bin dokokinsa, da waɗanda suke karanta Alƙur'ani suna karantawa da littattafai suke bin dokokinsu, da wanda ma bai ma yadda ma kwata-kwata ma akwai littafin ba, ko kuma ya yadda akwai amma bai yadda gaskiya ne a ciki ba. Wai dan Allah, akwai wanda yake da tikitin aljanna ne a ciki? To in ba hauka ba da son zuciya, wai kowa neman abin da wata ƙungiya ta yi ya zo ya faɗa wa duniya yake. Wai don Allah, ban da rashin haɗin kai da haka muka ga kowace ƙasa tana yi. Masu kuɗinmu ba su da adalci wasunsu, malamanmu ba su da adalci wasunsu, haka masu mulkinmu wasunsu ba su da imani, ba Allah ne a gabansu ba. Kowa yanzu da ya fito babu neman ya za a yi mutane su haɗu su ba Allah, wancan na tsine ma wancan, wancan na wancan bai iya ba, wancan na neman laifin wancan. Yanzu ka dimba ya kuma kwanaki a kan carbi fa, carbi, wai duk an kai sati 2 ana ta magana kan carbi. To me ya haɗa carbi da addini? Me ya haɗa carbi da ɓatar da wani kowa yadda kan wani? Yanzu haka aka zo yanzu an riga an shiga magana akan wani malami mai lissafa sunan sahabban shehinnansa, ya ce ka zo ka bi su dole? Mai Alƙur'ani ya ce ka zo ka bi shi dole? Mai littafi ya ce ka zo ka bi shi dole? To duka cikinku akwai wanda ya isa ya ba wani aljanna? Idan da wanda ya isa ya ba wani aljanna, ya fara ba kanshi. In ka ce duk kowa ba ɗan aljanna ba ne, to kuma akwai yan ba ruwansu, ba sa wata ƙungiya, su dai musulmi ne kuma sun koyi addinin su gun malamansu, kuma suna yi kamar yadda suka ga malamansu suna yi. To su kuma in ka ce dole kowa sai mai ƙungiya zai shiga aljanna, su waɗannan gidan wa za ka kai su? Eh, gidan reno ko gidan horo? Saboda haka wannan abin yaudarar kai ne, zalunci ne kuka sa a gaba. Wannan ya ɗauko laifin wancan ya faɗa, wannan ya kafa hoton wancan, kun manta ma da abin da ya kawo ku. Wacce ƙasa ce take irin wannan haukan da dabbancin? Sai wannan ƙasar tamu wacce ba mafaɗi, ba shugaba, babu malami. To ya zo yana lissafa sahabban malaminsa, ina ruwanka da shi? Ya ce ka bi shi dole? Allah fa cewa wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi, ya ce fa yasubbullaha adawa bi ghairi ilm. Mai bauta wa dodo ma Allah ce kakka zage shi, kakka aibanta shi. To ina ka samo kuma ayar da ta yadda ka ci mutuncin wani, ko ka zagi wani, ko ka aibanta wani? Duk yawan jama'an mu gabaki ɗaya, ba ma addinan mu da muke da su ba, gaba ɗaya yawan jama'an Najeriya ba mu wuce iya tsirarin musulmin da suke Indiya ba. Aƙidu na banza ma sun fi mu, amma haka kuke ganin 'yan ƙasashen su suna mana, suna yi wa duniya irin waɗannan abubuwan. Kowa yanzu ƙasar mu ba inda take da mutunci a idon duniya. Wannan izagi wancan, wannan ya fito iku iku, ba ku yarda da kanku ba, kuke so ku samu mabiya. Yaushe rabon ma da ka ji wani musulmi zai musulunta a wurin malaman Najeriya? Kowa ya gane yan a ina ake wannan dabbancin da rashin ilimin. Wannan na laifin yaro, babba na kowace ƙungiya. Izala na son ta ga laifin da ɗariƙa ta yi, ɗariƙa na son ta ga laifin da izala ta yi. In shi akwai dama su an yi condemning, an ce su ba musulmi ba ne. Sallar da suke uban ka yake ba su lada sallar da suke yi? Haka ake addini? Akwai duk muna da tarihin ayoyin Alkur'ani, ba mu ga wani annabi da ya zo irin wannan iskancin da kuke ba. Kaga mutum ya fito dattijo, ya kamata ba abin da yake nema he neman Allah, ya za a yi mutane su ba Allah su gane Allah. Amma ga mutum ya fito ya kashe hoton wani, yana zagi, yana aibantawa. Izala ba za ta hana a yi ɗariƙa ba a duniya, ɗariƙa ba za ta hana a karanta Alƙur'ani ba, dama a cikin shi take. Kowanne ɗan ƙungiya bai isa ya hana wani ya fito. Tunda mun gane haka, duk mu ƙyale matsalolinmu na cikin gida mai ya za a yi wanda bai gane ba ya shigo. Yanzu an kai shekara rabon da wani mutum ya musulunta ya shigo Najeriya. Wannan irin iskanci ne wannan?
Ya shigo yana lissafa sunayen waliyan koko sahabban malamin sa, ya ce ka zo ka bi shi dole? Mai Qur'ani ya ce ka zo ka bi shi dole? Mai Izala ya ce ka zo ka bi shi dole? To ina ruwanku? Duk kowa ya saki addini shi ya bi Allah mana. Wannan irin zalunci ne da rashin fahimta. Komai yanzu tsoron ɗan ƙasar mu ake yi, kuma mun fi kowace ƴan ƙasa bazuwa a duniya, ba a ganin mu da daraja. Masu mulkin mu sun sai da mu, sun zubar da darajar mu. Maimakon malaman mu su taki masu su riƙe su ma, kowa idan yana kan ɗan uwan shi. Munafukai, kowa yana so ya ga laifin waccan ƙungiya, duk sun manta Allah suke wa aiki. Wani kullum ma in ka ga ya fito kawai laifin wani zai faɗa. In kuskure yayi ka kira shi a waya, in ba zai gyara ba ka ƙyale himan. Mahadi ne shi ko annabi ne shi? Ko akwai ayar da ta nuna akwai annabin ma da ya zo duk duniya aka bi shi ne, bare wani malami can? Dan masu mulkin duka azzalumai, malaman ma kuma su zama yan bariki. To Allah ya shi kiyaye. Za mu dakata a nan. Abinda muka yi bisa kuskure Allah ya yafe mana, wanda muka yi cikin ganganci Allah ya kiyaye mu. Wannan ƙasa ta mu, masifar da take ciki ta wannan Yahudawa da suka kauraya mana kai a cikin addini, suka hana mu mu gane Allah, Allah ya saka mana. Allah ka saka mana wannan zaluncin da Yahudawa suka yi mana. Ko ina suna zaune kalau da Najeriya. To Allah ka shiryar da mu akan hanya madaidaiciya. Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya da musulmi a duk inda suke, da ma wanda ba musulmi ba. Allah ka kawo mana zaman lafiya. Sai kun ji mu a karatun mu na gaba insha Allah.